Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Akwai yiwuwar Kwankwaso zai janye wa Atiku, sarakuna da limaman Arewa na tattaunawa da Kwankwaso. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar People Democratic Party (PDP), Atiku Abubakar, na iya samun ƙarin ƙarfi a 'yan kwanaki masu zuwa. Rahotanni sun kawo cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar New People Party (NNPP) na iya haɗewa da Atiku Abubakar. Ana ganin wannan ci gaban na iya kawo cikas ga damar da Bola Ahmed Tinubu ke da shi a yankin Arewa. Gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023, shugabannin Arewa sun yi ƙarin bayani game da yiwuwar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar Nigerian Peoples Party (NNPP) ya janyewa takwaransa na Peoples Democratic Party (PDP) Atiku Abubakar. A ranar Lahadi 29 ga watan Janairu, dattawan Arewa sun nuna yaƙinin cewa Sanata Kwankwaso zai rushe tsarinsa don goyon bayan takwaransa shugabancin Atiku Abubakar, kamar da rahoton Independent ta rawaito. Ko da dai Kwankwaso da NNPP sun sha nanata cewa ba su da niyyar janyewa ko wani ɗan takara domin suna so su gwabza da takwarorinsu a babban zaɓe mai zuwa a ranar 25 ga watan Fabrairu. A yayin ziyarar da ya kai jihar Legas a shekara ta 2021, an tambayi Kwankwaso ko yana da niyyar janyewa wani, sai ya ce, "NNPP ta fito don lashe babban zaɓen shekara ta 2023, kada wani ya yi tunanin wani a cikinsu zai janye a wannan mataki da aka kai na shirya muhawara dukkanin 'yan takara." Yayin da yake jawabi a Chatham House a kwanan nan, tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce babu yadda za a yi ya janyewa ko wani ɗan takara, ya ce shi ne ya fi cancanta da ya yi aikin. Da yake magana game da yiwuwar Kwankwaso ya rushe tsarinsa ma Atiku, jigon ƙungiyar dattawan Arewa ya faɗa ma jaridar Daily Independent cewa kwanan nan za a cimma wata yarjejeniya tsakanin jam'iyyu biyu. Ya bayyana cewa haɗaka tsakanin ɓangarorin biyu ya zama dole, kasancewar zai taimaka wajen kawo ƙarshen tsanar da Atiku ke fuskanta daga tsagin Nyesom Wike, wato gwamnoni biyar na G5. Jigon ƙungiyar dattawan na NEF, wanda aka sakaya sunansa, ya ce masu ruwa da tsaki a Arewa sun riga da sun fara tattaunawa da Kwankwaso. Ya bayyana cewa shugabannin addini, tsoffin jagorori da sarakuna sun fara yunƙurin lallashin Kwankwaso don ya janyewa Atiku Abubakar. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha domin kawo muku ingantattun labarai sahihai. Kada ku manta ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa, sannan ku da jimurin saurare. Godiya muke, a huta lafiya.